Ina kuke ɗaukacin jama'ar Najeriya, kuma hankalta mu yi hatara idan ba mu yaƙi malaria ba, hakika ita za ta yaƙe mu.
Jama'ata, wannan shekara ta 2022 da muke ciki akwai zafi fa, yanayin yadda kasan ana dafa mutum. Gashi har yanzu wannan COVID-19 ɗin ƙara yaɗuwa take yi, sannan kuma ga wata sabuwa wai ita Omicron. Bayan nan kuma ga zazzaɓin cizon sauro wanda shi kansa kun san babban matsala ne a ƙasar mun nan. Gaskiya mun gaji fa, ba ma abin da ya fi bema kowa haushi irin yanayin yajin aikin ASUU. Jama'a, wai shin ba ku san hakan ba ne?
Honi? Honi? Haba, me haka ne saboda Allah da Annabi?
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maman Na'ima.
Ka tashi mana, ka fara wannan mummunan mafarkin naka kenan.
Ah, ni fa babu wani mummunan mafarki da nake yi da Allah. Haba.
Baka manya ya baka babu mummunan mafarkin da kake ba, gashi nan sai fa ma kake kaman wani kukan sauro ba.
Mafarkin fazilke nake yi, yana mun magana akan wannan yajin aiki na ASUU.
Ha, wai kai dan Allah dan Annabi me ya dame ka da maganar zalƙe ɗin nan ne da yake magana kaman wani gidan rediyon Bisham FM?
A'a. Mama Na'ima, zancen ASUU fa yake mun fa.
To naji, me ya faɗa?
Magana yake mun ni cewa ba amma san ranar da za su dawo ba ma. To kin ga ai za a jima, yaran nan za su jima a gida kenan.
To kai in ban da abinka saboda Allah da Annabi za a koma ne in ma kai haƙuri, kuma dan yaran nan sun zauna a gida tare da mu, me a cikin shi?
To ai matsalar kenan Maman Na'ima, matsalar kenan zaman wa'annan yaran. Haba.
Amma me yasa maganan yajin aikin yake damun ka ne saboda Allah?
Mama Na'ima, ba ta ganin yarinyar nan Na'ima inda take cin abinci kamar za ta fashe?
A'a, ta fashe bom ce ita da za ta fashe?
To ba ma ƙwarar bom ba ma. Haba.
Kai, ya Allahu ya Rahman. Gaskiya kai dai kana da matsala wallahi, ka ƙyale ta, yarka ce fa.
Haba, gashi nan yarinya an gaya miki dai ta gama cinye min abincin gida. Eh, ta gama cin gidan Allah ki dan dinga ba ta shawara mana.
To wai ni yaya cin abincin ta ya shafe ka ne saboda Allah wannan yarinya?
Ha, to ni kin gane na ma fi so ni a koma makarantan, in ya so ta koma makaranta can wajen cin ta, in ma littattafan ta za ta haɗa ta cinye ta cinye. Haba.
Kuma dai kuma ta cinye littattafai bera ce ita?
Hai. Ha to ba ma ƙwarar ɓera ma da ma ita ba. Wannan cin abinci nata ai yayi yawa.
Dan Allah dan Annabi kaga ka ƙyale min ɗiya ta huta ta saka ta wala. Ta.
Ha, ni kawai yaran nan ne su koma makarantar nan ne abincin gidana ne ya huta.
Wai kai dan Allah dan Annabi wani irin mutum ne? Kana aikin nan kana samu, to dan an ci abincin gidan kuma ya zama matsala, kuma duka bayan iyalanka ne?
Ni fa ba wai ƙorafi nake ba fa, ni ba wani matsala ba fa. Ke ni kin ga dan Allah ki bani in ci gaba da bacci na ni dan Allah, eh, haba.
A haka ka ce? To koma baccin ni dai kawai ma ya fiye min da wannan abin da kake faɗa.
Lafiyan mu haba.
Mutum da iyalan shi da komi, amma da an ci abinci sai ka dinga ba mutane su.
Haba, yarinya duk ta dai yarinya duk yarinya jiki, eh jiki dan Allah, yarinya duk ta gama cinye ma abincin gida.
Haba da Allah da Annabi ka koma baccin.
Haba, ba ƙwarar dis tafi makarantar ma in huta ba.
Na'ima, har yanzu babanku bai fito ba ko lafiya?
Na'am.
Dan Allah je ki ciki ki duba ki gani ki ce wai an sauke abincin.
Wataƙila wani abun yake, bari in duba.
Yawwa duba shi.
Waye?
Ni ce baba, Na'ima ce.
To menene da Allah?
Mama ce ta ce yanzu in duba ka wai ka fito an gama abincin.
To gani nan zuwa, ina zuwa.
To.
Ha.
Yawwa mai gida, ka gani fa tuwo na dafa.
Hmm? To ka idan Allah, me kika yi?
Taushe.
Kai, amma na ji daɗi wallahi.
Yawwa.
Ke Na'ima, duk wannan abincin naki ne?
Baba, eh, nawa ne.
Taɓe can. Wai ki baki da wani buri ne a rayuwa?
Ai baba ta cika ci ne kana buƙata.
A'a. Haba dan Allah.
Haba baba.
Mai gida, dan Allah dan Annabi ka bar yarinyar nan ta huta. Haba.
To shikenan, na ji, bara in batta. Ai gashi nan ta je ta ɗibo abinci da yawa. Gashi nan za ta cinye mu abincin gida. Wannan abincin ya kamata a raba shi uku. Ta ci yanzu, da rana ta ci, da daddare ma ta ci. Amma gashi nan za a cinye shi ƙato.
Baba, ɗan abincin nan?
Ai shi sa gashi nan kullum sai katuwa kike zama kamar buhun dankali, kamar za ki fashe.
Haba. Ni dai gaskiya ya mun kaɗan in ci da safe da rana.
Ba. Kai, kai, kai kuma dare me kake yi?
Baba, ai ba laifin ba ne, zaman gidan ne ya kawo haka baba.
Okay, to shikenan, laifi na ne. Ko?
A'a baba ya.
Eh, a'a, a'a, laifi na ne. Ko?
Haba mai gida, haba mai gida, haba mai gida. Dan Allah ka ƙyale yaran nan su huta mana.
Ai ni dai Allah ya kawo ƙarshen wannan yajin aikin na ASUU. Kowa ya koma makarantar nan, kowa ya je can ya dinga cin abin da aka bashi. Haba dan Allah.
Ya dai fi.
Haba.
In ba su ci a nan ba to a ina kake so su ci? A makarantar ma da suke zuwa ba ci suke sosai ba. Yanzu sun zauna a gida kuma ba za a bar su ci yanda ya kamata ba?
Shikenan na ji, daga yanzu kowa zai je ya samu aikin da zai dinga yi, in ya so sai ya samo kuɗi sai ya kawo mana in je in ƙara yo cefa ne da yawa.
Haba.
Ta.
Kawai abin da ya kamata kenan a yi kenan a gidan nan.
Yaran naka, yaran naka wallahi baka isa ba, a gidan
Baba,
Haba baba.
nan za su ci abinci.
gaskiya ni dai ci zan yi tunda ban kashe kowa ba, abincin gidan
Kin ga ungo ƙara. A'a wallahi ba
Ai a'a,
babana ne.
wannan magana.
ai da na yi magana kowa kowa ya hauni yan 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 gashi nan
Mama, miƙo min naman can.
Yanzu baba mu ba mu ci abinci a gidanmu ba, ina za mu je mu ci abinci?
Yawwa. Ku ci, ku ci, ku ci, ku ci, ku ƙoshi, gidan mahaifinku ne.
sai cin tsiya kamar leburori. Ku ci. Na yi shiru, na yi shiru.
Ha kawai.
Mama,
Ƙara mun cokali ɗaya nan, ƙara mun.
Kai wallahi mai gida wannan zafin yana damuna.
Ai ki bari kawai, ki bari ana zafi, kin ga yadda ake marasa lafiya kuwa.
Abin sai a hankali. Wallahi kuwa.
Ke, a'a, zo nan, ina za ki je?
Baba, zan fita ne.
Magana nake miki, ina za ki je? Kina wani mun ba ki ido kina ce min wani za ki fita ne.
Mai gida ta gaya min za ta fita.
Baba, za mu fita ne da ƙawayena.
Ha, to amma dai in za ta fita ba tana ganin mu nan a zaune ba, ya kamata ai ta wuce mana magana cewa zan fita. A'a.
To amma dai na gaya maka ta gaya min ko?
Ok, to shikenan, ta zama aljana kenan, ko kuma ke ce aljana da za ta zo ta faɗa, ni kuma ina zaune a nan ba tare da na ganta ba.
To ai shikenan, ai sai ka yi.
Baba, ana fa jira na.
Kin ga, rufe mun ƙofar nan saboda sauro da Allah.
Kai.
Ki rufe mun ƙofa, ina miki magana kina wani mun miki da ido.
Mai gida wallahi tallahi ka fiye faɗa. Kin ga Na'ima, ga yawo mahaifinki zaki fita shikenan. Gaya masa.
Baba, zan fita.
Ina za ki je?
Za mu fita ne.
Sunan inda za ki je kenan?
A'a, za mu tafi shaƙatawa ni da ƙawayena.
Za ku tafi shaƙatawa. Me zai hana ku ziyarci gidajen juna?
Eh.
Eh, mu zamanin mu muna ziyartar gidajen juna ne saboda mu kyautata zumuncin mu.
Haba mai gida, dan Allah dan Annabi ka ƙyale ta ta fita mana. Ka rabu da ita mana.
Shikenan, ni da ma ai ba wai hana ta zan yi ba, amma dai ki kalli abin da ta sa. Eh, a jikinta ya kamata ta dan samu wani abu da zai rufe mata jikinta gaba ɗaya.
Kamar ya baba?
Da wannan zafin yanzu kake ji nake ce maka zafin ne yawa kuma sai ta ɗauki wani abu ta kuma yafawa? Haba da Allah.
Amma kar ki manta, amma kar ki manta ai wajen shaƙatawa za ta je akwai sauro a wajen, ko?
Mai gida ka ƙyale ta tafi kin ji, tafi kin ji?
Shikenan.
Ka rabu da ita ta tafi.
To mama, sai an jima.
Sai kin
Bye
Shikenan yayi.
dawo.
bye.
Bye. Sai kin dawo.
Yayi. Ni ai gidan nan ai da na yi magana shikenan. Yanzu ki duba wannan takalmi da ta sa yana wani ƙwaras ƙwaras kamar za ta yi ta faɗi.
Kai mai gida idan ba ta sa takalman ƙwaras ƙwaras ba wanne kake so ta sa ne wai saboda Allah? Haba da Allah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. A'a mai gida ka dawo?
Wallahi na dawo.
Sannu da dawowa.
Ha, na sha.
Yawwa. To ka siyo mata kazan ko?
Eh, na so mata amma ta sha maganin?
Eh ta sha magani. Amma da ke ka san ba ta iya cin abinci ai shi yasa na ce ka siyo mata kazan.
Wanda banda ma dai wannan yarinya bai baki da lafiya amma kaza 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 dai.
A ba mai gida kai mata uzuri mana.
Haba.
Ba din ciwo ba ai ba za ta ci kazan ba ko?
Eh, ni ma kawai na so mata ne saboda na san cewa wannan maganin da take sha yana son abinci sosai.
Mm.
To kuma na san kaza za ta ba da gudunmawa sosai.
Mhm. Ƙwarai da gaske.
Saboda maganin shine mafi inganci, wato ACT. Shine maganin da muka yadda mu likitoci a yi amfani da shi wajen zazzaɓin maganin cizon sauro.
Kai amma na ji daɗi mijina ba din kana likita ba ai ba mu san yadda za mu yi dai mu dinga rara gefe.
Yau. Kai, ai Allah da ya kiyaye. Wato kuma fa kar ki manta ki ma fa kina da laifi a wannan abu.
Amin ya Allah.
Saboda ranar da za ta fita na dinga magana cewa ta sa kaya, ta sa kaya wanda zai rufe mata jikinta, amma Amma haka yarinyar nan ta wuce kawai ta tafi.
Mm-mm. Haba mai gida, haba mai gida.
To ba gaskiya na faɗa ba ne? Eh, to ni yanzu ma abin da nake so da ke shine wannan maganin da ake sha ya zama wajibi ki saita ƙararrawar wayarki, saboda lokaci yayi ki tashi ki bata akan lokaci, saboda kada ya saba, dan idan ya saba zai iya zama matsala. Kawai abin da nake so kenan da ke.
Haka maganin yake aiki?
Haka yake aiki, saboda shine maganin zazzaɓin cizon sauro mafi inganci.
Ka ce menene sunan shi?
Sunan shi ACT. Yawwa, kawai abin da zaki dinga kiran shi kenan kawai.
Wato zan iya kiran shi da ACT To ai shi kenan.
Yana da kyau mu kare kanmu da 'ya'yanmu daga cutar zazzaɓin cizon sauro. Cutar zazzaɓin cizon sauro na kashe yara 300,000 a kowane shekara a Najeriya. Yana kuma kashe mata masu juna biyu har ma da manya. Idan wani a cikin gidanku yana fama da zazzaɓi, ku yi sauri ku kai shi asibiti ko cibiyar lafiya mafi kusa don yin gwaji. Kar ku zauna a gida kuna ƙoƙarin yin hasashen dalilin zazzaɓin. Kuma kar ku yi gaggawan siyan magungunan da ba likita ba ne ya rubuta. Ku yi barci cikin gidan sauro mai maganin ƙwari a kowane dare. Wannan saƙo ne daga ma'aikatar lafiya ta tarayya.
Mu yaƙi zazzaɓin malaria kafin ya zo ya illatar da mu.